Barka da zuwa wannan darasin. A yau za mu ci gaba da darasinmu. Kamar yadda na ce muku, za mu tashi akan string. So menene string? Kamar yadda na faɗa muku, idan kana da kalma ƙwara ɗaya, kamar misali a ce letter G a cikin wannan ɗan abubuwan guda biyu, wa'innan abun muna kiransu da quote. So idan yanzu ina da G a cikin, na sa su a cikin quote kamar yadda na yi ma wannan, wannan shi ake kira da character, wato letter ƙwara ɗaya. Amma yanzu idan ina da shi, misali sai ina da, na rubuta "gone" for example. So wannan kuma ba za mu kira shi da character ne? Ba za mu kira shi da character ba. Dalili kuwa shine muna da character ɗaya, biyu, uku, muna da character har guda uku, sun fi ƙwara ɗaya. So don haka za mu kira shi da string ne. Wannan shine string. Za ka gan shi kaman, wato aka ce string ana nufin kaman igiya na letoci, G ya haɗu da wancan, wannan ya haɗu da wannan, haka da sauransu. Wannan shine string. So ya ake ƙirƙiran string? Ana ƙirƙiran string ta hanyoyi guda uku ne. Za ka iya ƙirƙiran string da quote ƙwara ɗaya, wannan mai single quote muke kiran shi. Misali a nan in ce "gone". So a nan kun ga na yi amfani da quote mai single quote kenan. Akwai kuma mai double quote wanda aka rubuta haka, "gone", mai double quote. Sannan akwai kuma mai triple quote. So mai triple quote shine zai baka dama ka sa kai rubutunka fiye da layi ɗaya. Amma da single da double duka layi ɗaya ne za ka yi rubutunka, wato layi ɗaya haka a layi ɗaya. In dai suka sauka ƙasa ya yanke, to shi kenan, abinka ya lalace. So mai triple quote kuma wanda yake da haka, ko kuma bara in yi mai single, kai amfani da single ka sa shi gida uku. So wannan shine zai baka dama kai rubutunka har layi fiye da ƙwara ɗaya, wato ka je second line. But amma idan kana amfani da double quote ne ko single quote, a layi ɗaya ne kawai za ka iya yi. Amma triple quote zai baka ka je har layuka da yawa. Wannan kenan. So wannan kenan. Idan yanzu muna so mu ƙirƙira string a program ɗinmu, yanzu abin da zan yi shine zan creating variable, sai in kira shi da string 1, str1. For example, a nan bara kawai in saka boy. So na creating variable str1, sai na aje boy a ciki. Bara na creating wani kuma str2, then is equal to, shi kuma bara in sa girl. So na yi creating variable guda biyu, kowanne na aje string a cikin shi. So akwai abin da nake so in nuna mana shine idan yanzu muna so mu san tsayi, wato na yawan character ɗin da ke cikin variable, kamar misali a ɗazu da na rubuta gone haka, mun sa shi a cikin, mun maida shi string. So in muka tambaya nawa ne character shi, ɗaya, biyu, uku, mutum zai ƙirga ya ce guda uku ne. So idan muna so Python program kwamfutar mu ta faɗa mana yawan character, ya za mu yi? Is very simple. Abin da za mu yi kawai shine za mu ce print, wato ya fitar mana, then in bracket sai kuma mu ce mene? Len. Wannan shi ma function ne, wato wannan len ɗin, len, len yana nufin length kenan, yawa. Sai mu ce len, len na mene? Sai mu saka variable ɗin. Misali mun ce str1, so kun ga ina referring to mene? Boy kenan. So amma wannan abun gaba ɗayan shi ina buƙatan na yi printing in ga sakamakon. So don haka zan ɗaukai sai in saka shi a cikin wannan print function ɗin. In saka shi a cikin print function. So yanzu shine zan sami yadda nake so. So yanzu idan na yi printing shine zan ga sakamakon ya nuna min guda nawa ne. Zan ga ya sa min 3, wato guda uku. So kun gani? Gashi nan ya faɗa min yawan character ɗin, ya ce min guda uku ne. So me kuke tunani idan na saka str2? Well, gashi nan mun gani ya bamu, ya sa 5, wato guda biyar ne, character biyar. So yanzu mun fahimci a wato yadda ake creating variable kuma a duba yawan character na wannan variable ɗin. So sai abu na gaba, muna kiran shi da shi kuma concatenation. Concatenation. So abin da concatenation yake nufi shine yanzu idan ina da string, sannan ina da string, sai in sa plus kuma wani string ɗin.
So abin da zai yi shine zai haɗa wa'innan character ɗin guda biyu, sai ya bani full string, sai ya zama misali SB. Shine abin da ake nufi da concatenation, haɗa string guda biyu. So idan yanzu na sa str1 plus str2, za mu ga ya bamu mene? Boy, boy, girl za mu ga ya bamu. So ku tuna, concatenation shine haɗa string guda biyu. So yanzu idan na kira variable 1, shine str1 wanda yake riƙe da boy, sai in sa plus str2. So idan na printing ɗinsu, zan ga boy, girl a haɗe. So kun gani? Ga su nan, za ku ga boy, girl a haɗe, ya haɗe mun su. So wannan shine abin da ake kira da concatenation, wato haɗe character guda biyu. So akwai abin da kuma muke kiran shi da repetition. Repetition shine ka ninka string ɗin so wani adadi. Yanzu maybe ina so in yi printing ɗin boy guda 10, kawai sai in sa times 10. Wannan times 10 ɗin zai ninninka boy ɗin so 10. Kun gani, gashi nan boy, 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 ya ninka shi so 10. So wannan shine mun ga yadda ake concatenation da kuma repetition. So akwai abin da ake kiran shi da slicing da kuma indexing. Indexing shine ɗauko character ƙwara ɗaya a cikin string. Misali, yanzu a nan mun san str1 ɗinmu, str1 ɗinmu boy ne. So zan iya sa index a gaban shi, sai in saka square bracket. Misali, a nan idan na ce str, sai na sa square bracket, sai na saka 0. So 0 yana nufin b ne. So nan tunda muna da boy, bara ku ga yadda abin yake. Wayannan string ɗin dukansu kowannen shi yana da wani number da ake amfani da shi a yi accessing ɗin shi. Na farko yana da number 0, na biyu yana da number 1, na uku yana da number 2. Idan akwai na huɗu zai zama 3, na biyar zai zama 4, 5, 6, har zuwa adadin string ɗin. So tunda mu guda uku muke da shi, zai zama wanda suke accessible kawai 1 zuwa 0 zuwa 2 ne. So don haka yanzu idan na saka str, ku tuna sai ka kira sunan variable ɗin, sannan square bracket, a cikin square bracket ɗin sai ka faɗi index na shi wannan character ɗin. Sai na sa 0 zai bani boy, in na saka 1 zai bani O, idan kuma na saka 2 zai bani Y. So yanzu bara a ciki sai na saka 0. Idan muka yi run ɗin shi, ba za mu ga komai ba, don haka sai mun yi printing. So sai ka zo nan ka ce print, ka sa str1 index 0. So don haka me za mu gani? Za mu ga B ne. Idan kuma na cire na saka 1, zan ga mene? O, gashi nan. Idan kuma na cire na saka 2, zan ga Y. To wannan shine yadda ake wato indexing, yadda za ka yi accessing ɗin character ƙwara ɗaya a cikin string. So maybe yanzu misali a cikin boy ɗin nan ina so in ciro kawai B da O ne, ko kuma maybe ina so in ciro O da Y ne. So ya za mu yi hakan? Idan muna so mu ciro, muna da hanya biyu. Za mu iya ciro wa'innan ɗai-ɗai sai mu concatenating ɗinsu, ko kuma mu yi abin da ake kiran shi da slicing, shine wanda yanzu za mu koya. Slicing shine a cikin wannan string ɗin sai kawai ka gutsuro iya nan section ɗin, shikenan. Don haka sai ga boy ɗinka, bo kai, sorry. In kuma maybe kana ga dama ka iya gutsuro iya nan section ɗin, O da Y, shikenan, sai dai ka ga O ɗinka kawai. So yanzu ya za mu yi slicing? Abin mai sauƙi, idan muka ce string, bara mu yi amfani da string 2 ne akan girl. So bara in ciro iya gi ɗin kawai, da G da I. So yanda ake yin haka shine, na farko idan ka sa misali na ce string 2, a gaban shi na sa square bracket, sai in faɗi daga ina ne zan fara ɗauko character ɗina, wato start kenan, daga ina zan fara start ɗina. Then a gaba kuma sai in faɗi zuwa ina ne zan tsaya, end ɗina. So ko da yaushe ku tuna, character ɗinka na ƙarshe plus 1, wato index ɗin shi plus 1. Idan misali yanzu ina da boy ne, sai ina so in ɗauko bo, So me index ɗin wannan? Mun san index ɗin shi 1 ne ba? So don haka sai ka ce daga ina za a fara? Daga index 0 zuwa ina za a tsaya? Zuwa index 1. Sai ka ce to 2. Kada ka ce wai index 1, ka tuna index ɗinka na ƙarshe plus 1. Misali, ina so in ɗauko wannan girl ɗin. Mun san in muka ɗauki wa'innan GIR ɗin na farko, ga na farko, idan na ce ya fara daga index 0, wato ya fara daga G, zai fara daga G, yana da index 0 zuwa ya tsaya a R. So don haka zan ce 0 zuwa index R 2 ne, index ɗin R ɗinmu 2 ne, don haka plus 1 ya zama 3. So ko da yaushe ku tuna index ɗin inda za a tsaya plus 1. Ku tuna index ɗin inda za a tsaya plus 1. So don haka yanzu ina so in ciro GIR ɗin nan ne, don haka sai in ce ya fara daga index 0, sai in sa colon, dan sai kuma in ce index na biyu kenan plus 1, 3. So gashi nan za ku ga ya bamu GI. So da yake muna da space ne a nan yasa bai bamu yadda muke so ba. Yawwa, yanzu za bamu daidai, kun gani ga. Idan ina so ya ɗauko har da L ne, L ɗinmu shine yake da index 3. So don haka sai in ce nan ya zama 4. So yanzu shine zai bamu complete letter. Maybe kuma ina so ya ɗauko min R da L ne kawai, don haka sai in ce to R, ina ne index ɗin R? R yana index 3 ne. Don haka sai, sorry, yana index 2 ne kai, sai in sa 2. Ya fara daga index 2. To abin da zai shine mun ce ya fara daga index 2, muna da girl ko? Muka ce ya fara daga index 2, 0, 1, 2, 3. So wannan ne index 2 ɗin R, don haka zai fara daga nan. Sai muka ce ya ƙare a wannan letter ɗin, letter L. So me index ɗin letter A? 3. Sai muka ce ku tuna duk inda zai ƙare plus 1 index, zai zama 3 plus 1 ya zama 4 kenan. So sai ya zama muna da ya fara daga 2 colon 4, wato ya fara daga letter na biyu ya ƙare a letter na huɗu, sorry, letter na index na uku plus 1 shine zai bamu 4. So muka haka shine zai bamu R da L. Muka yi running ɗin shi, za ku ga gashi nan ya bamu R da L. So wannan kenan, wannan shine yadda ake wato indexing da kuma slicing. So a next darasin mu za mu yi magana akan string method, za mu ga yadda ake wasa da string sosai, mu zo mu yi magana akan formatting da kuma escape character. So yanzu aikin da zan bayar shine duk wanda suke cikin wannan group ɗin, wanda suka kalli wannan darasin namu, kowanne muna son ya faɗi, wato in na ce za mu sa mutane su uploading bidiyo, a tunanina kamar zai yi yawa. But amma abin da zai faru shine kawai kowanne ya yi screenshot ɗin abin da ya yi. Misali kamar kwatankwacin haka, sai ka yi screenshot. Misali abin da ka yi haka, in ka yi screenshot ɗin shi, sai ka turo mana screenshot ɗin, sai kuma ka yi ɗan voice haka, ka yi bayanin abin da ka yi a wannan guraren. Wannan shine aikin da zan bayar. So da Allah ya ƙoƙari a participating sosai. Daga nan mu yi abin da za mu yi mu kammala har mu zo mu fara creating ɗin AI.